Rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan hukunce-hukuncen da suka shafi ilimin cinikayya a cikin addinin Musulunci. A cikin waɗannan darsa, insha Allahu ta'ala, za mu yi bayani akan hukunce-hukuncen ciniki a Musulunci da kuma abin da yake da alaƙa da shi, da sharɗan mai ciniki, da sharɗan wanda zai siya, da kuma sharɗan abin da za a siyar, da kuma sharɗan kuɗin da za a yi mu'amalar da su. Kamar yadda muka sani, addinin Musulunci bai bar komai ba, saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki a cikin littafinsa da kuma sunnar manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu dukkan wasu abubuwa da muke da buƙata. Saboda haka gaba ɗaya rayuwar musulmi matuƙar ya tsarkake ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, to tabbas wannan rayuwar tasa za ta iya zama ibada. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani: Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ma'ana, ka gaya wa mutane cewa sallata da yankana da rayuwata da mutuwata gaba ɗaya ta Allah Maɗaukakin Sarki ce. Saboda haka lallai yana da kyau mu san cewa gaba ɗaya komai da komai na rayuwar musulmi to zai iya zama ibada, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya koyar da mu yadda za mu yi rayuwarmu gaba ɗaya. Daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya koyar da mu akwai abin da yake da alaƙa da saye da siyarwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya koyar da mu yadda za mu yi wannan saye da siyarwar, ya koyar da mu abubuwan da suka halatta daga cikin wannan cinikin da abin da bai halatta ba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta ciniki kuma ya haramta riba. Abin da ake nufi da ciniki ko kuma saye da siyarwa shine canza dukiya da dukiya ta hanyar yarda. Ma'ana, ka ɗauki dukiyarka ka bayar, kai ma a baka wata dukiyar tare da yarjejeniya da kuma cewa wanda ya bayar ɗin da wanda aka bawa duk sun yarda da wannan harkar da kuma mu'amalar da suka yi. Wannan shi ake kira ciniki. Ma'ana, mubadalatu malin bi malin ala sabilit taradi. Ma'ana, a canza dukiya da dukiya ta hanyar yarda, ma'ana dukkansu su biyun kowa ya yarda da mu'amalar da ya yi. A shi ciniki wani lokacin yana iya kasancewa ta hanyar ainun bi ain, ma'ana ka ba da kaya a baka kaya. Kamar yanzu misali, mutum ya ɗauki hularsa ya bayar a bashi takalmi. Ma'ana wannan badukku ne yana ɗinka takalma, shi kuma wannan misali masaƙi ne yana saƙa huluna. Saboda haka ba zai iya yin takalmin da zai sa ba, sai ya ɗauki a hularsa da ya saƙa sai ya ba wani, sai ya ba shi a takalmin da ya sana'anta. To wannan ana ce masa ainun bi aini, shi ma ya halatta a cikin addinin Musulunci. Sannan akwai abin da malamai suke ce masa manfa'atun bi manfa'a. Ma'ana, wani lokacin ciniki ba dole ba ne sai ya zama cewa an ɗauki uwar kuɗi an yi amfani da ita, ko kuma an ɗauki wani abu an bayar domin a canza shi akan wanda za a bayar. Wani lokacin zai iya zama duka amfani ne, kamar yanzu abin da Annabi Musa ya yi a inda ya je ya yi aiki na kusan shekara 10, a ƙarshe aka ba shi mata. Saboda haka ga wannan manfa'atun ne bi manfa'a. Wani lokacin ciniki yana iya zuwa ainun bi manfa'a, ma'ana ka ba da wani abu kai kuma a baka abin da yake za ka amfana da shi. Kamar yanzu mutumin da ya hau mota ya ba da ₦100 ko ₦50 domin a kai shi wani guri, kaga ya ba da kuɗi an ba shi wani abu mai amfani. Saboda haka akwai nau'uka na cinikayya daban-daban wanda insha Allahu ta'ala nan gaba za mu zo mu yi bayani akan waɗannan nau'ukan na ciniki. Saboda haka a taƙaice abin da ake kira ciniki shine ka ba da wani abu kai kuma a baka wani ta hanyar yarjejeniya. Saboda dole sai an sami yarjejeniya.
Da kuma yarda da abin da aka zartar na wannan mu'amala. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kada sashin ku ya dinga cin dukiyar sashi ta hanyar ɓarna. Sai Allah ya ce: Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Sai dai idan hakan ya kasance ta hanyar cinikayya ne, an taradin minkum, wacce duka ɓangarorin guda biyu suka yarda da ita. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wa mutane cinikayya saboda wasu manufofi waɗanda suke masu girma. Na farko, duk lokacin da mutane suka yi cinikayya da juna, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa kowa ya kama kansa daga dukiyar wani. Mana yanzu idan ya zama cewa babu harkar cinikayya, kawai duk abin da baka da shi sai dai ya zama cewa ka je wajen wani ya baka, to kaga wannan zai jawo ya zama cewa wani yana kwaɗayin abin da yake hannun wani. To amma da Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta cinikayya, kaga wannan zai sa duk lokacin da kake da wani abu da kake buƙata a wajen wani, to wannan zai sanya ka ɗauki abin da kake da shi ka je ka bashi, shi kuma sai ya baka wancan. Yana daga cikin manufofin shari'a da suka sa aka shar'anta ciniki, aka yi umarni da shi, shine kasancewar a wannan cinikayyar za ta iya taimakawa mutum wajen biyayya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sai ya ciyar da wannan abin da ya siya ta hanyar da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so. Yanzu kaga idan mutum ya sayi kaya, zai iya ba da su sadaka. Wani lokacin za ka iya ganin wani yana cikin buƙatar abinci, ka sai buhun shinkafa ka ba shi sadaka. Kaga wannan yake nuna cewa daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ciniki shine ya zama cewa mutum ya yi aikin da zai kusantar da shi zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Daga cikin manufofin shari'a da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ciniki shine yin cinikayya tana taimakawa wajen ya zama cewa mutane sun daina zaman banza. Yanzu kaga duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mutum da sana'a, to za a ga kullum idan ya tashi zai doshi inda wannan sana'ar tasa take, zai je ya siya ya siyar da sauransu, wanda wannan saye da siyarwar da zai yi zai taimaka masa wajen ya zama cewa bai yi zaman banza ba, wanda wannan zaman banzan yana iya kaiwa zuwa ga a ci naman mutane, yana iya kaiwa zuwa ga wasu su yi sata ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. Yana daga cikin hikimomin shari'a da suka sa aka shar'anta cinikayya shine saboda kasancewar a mutum zai samu dama ya biya buƙatunsa na yau da kullum. Kaga yanzu misali, kowa yana buƙatar ya ci abinci. To inda a ce ba a halatta cinikayya ba, to da mutane sai su shiga cikin wahala. Yanzu misali, mutumin da yake misali a marini ne, yana rana kaya, kaga ba zai iya noma abincin da zai ci ba. To amma da yake Allah Subhanahu wa ta'ala ya halatta cinikayya, kuɗin da ya samu na ranan nan zai iya ɗaukar su ya je ya ba da su ya sayi abincin da yake da buƙata ya ci. Saboda haka ta hanyar cinikayya da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halatta wa mutane, hakan zai taimaka wa mutane wajen tabbatar da buƙatunsu da kuma yin abubuwan da suke buƙata na yau da kullum. Mutum zai iya siyar da abin da yake da shi ya sayi abin da yake da buƙata. Yana daga cikin manufofin da suka sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta cinikayya, kamar yadda malamai suka faɗa, shine ɗan kasuwa ta hanyar cinikayya zai iya yawo cikin garuruwa. Ta hanyar wannan yawon nasa kuma zai iya gano wasu abubuwa, ma'ana ya ga ƙudurar Allah Subhanahu wa ta'ala, ta yadda wannan ƙudurar ta Allah Subhanahu wa ta'ala da zai gani za ta ƙara masa imani. Yanzu wasu za a ga suna tafiya China kasuwanci. Ta wannan tafiyar da zai yi, za ka ga ya ga wani abu wanda Allah Subhanahu wa ta'ala zai ƙaddara ya ƙara masa imani. Zai iya yiwa Ya wuce ta wasu guraren da aka hallakar da wasu al'ummomin da suka gabata, to wannan sai ya sanya shi ya ƙara samun lura da kuma wa'azi ta yadda zai kaucewa abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala baya so. Saboda haka tabbas za mu gane cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ilimin cinikayya saboda wasu manufofi waɗanda suke masu ɗimbin yawa. Mun ambaci wasu daga ciki. Daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta cinikayya shine tabbatar da abin da ɗan adam yake so. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ɗan adam mutum ne wanda yake mai tsananin sanya mallaki abu, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani: wa tuhibbunal mala hubban jamma, wa tuhibbunal mala hubban jamma, mana kuna son dukiya so mai tsanani. Saboda haka ta hanyar cinikayya mutum zai iya tabbatar da wannan abin da yake so. Yanzu kaga mutum zai iya ganin wata riga ya ga ta burge shi, zai iya ganin wani akwatu ya ga ya burge shi, zai iya ganin a wata mota ya ga ta burge shi. Kaga idan babu cinikayya to babu yadda zai iya tabbatar da wannan abin da yake so. Amma ta hanyar cinikayya wannan sai ya taimaka, sai ka ga mutum ya tabbatar da wannan abin da yake so, ta yadda zai ɗauki kuɗinsa ya je ya bayar a bashi abin da yake buƙata, ko kuma ya ɗauki wani abu da ya mallaka ya je ya miƙa a dawo masa da wancan abin da yake da buƙata. Ta hanyar cinikayya da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halatta wa mutane, za a samu damar yadda dukiya ba za ta zauna a hannun mutum ɗaya ba, ta yadda kuɗi zai dinga yawo a hannun mutane, wanda kuma wannan kuɗin da zai dinga yawo a hannun mutane zai taimaka wajen su ji daɗin rayuwarsu. Duk lokacin da ya zama kuɗi ba sa yawo a tsakanin mutane, suna taskance ne a wajen wasu mutane na daban, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa mutane da yawa sun shiga cikin ƙunci da sauransu. Saboda haka za mu fahimci cewa daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ciniki ya kuma halatta shi shine saboda mutane su shiga cikin annashuwa, mutane su shiga cikin walwala da sauransu, ta yadda kowa zai dinga samun abin da yake so. Yana daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ciniki a tsakanin mutane saboda ya yanke husuma, ya yanke matsaloli a tsakaninsu. Yanzu kaga in banda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halatta ciniki ta yadda za ka ba da kuɗi ko ka ba da abin da kake da shi a baka abin da kake so, to da wannan zai sanya sata ta yawaita. Saboda kaga idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara aka samu masu raunin zuciya, to duk lokacin da yake son wani abu, idan ya ga cewa ba ta yadda zai iya samun wannan abin sai dai ya sata ko kuma ya yi ƙwace, to sai ya bi wannan hanya. Amma da Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ciniki, ya halatta wa mutane ba da kuɗi domin a ba su abin da suke so, to wannan sai ya taimaka wajen cewa a duk lokacin da mutum yake son abu zai ba da kuɗi a bashi, ba zai bi hanyar sata ko kuma ƙwace ko kuma abin da Allah baya so ba wajen mallakar wannan abin. Yana daga cikin dalilai da kuma hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta a yin ciniki shine saboda a yi adalci a tsakanin mutane. Kaga yanzu idan ka kalli babin cinikayya za a ga irin yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi adalci a tsakanin mutane. Kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa lallai duk lokacin da za a yi ciniki dole sai an yi cinikin nan a bisa yarjejeniya, a bisa yarda. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cutar da abokin cinikayya. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta bai'ul gharar, ma'ana a siyarwa da mutum abin da babu tabbas, kamar irin su tsuntsu a sama ko kuma kifi a ruwa. Duka wannan shari'a ta haramta domin ta tabbatar da adalci a tsakanin mutane. Sannan an hana mutum ya yi ciniki akan cinikin ɗan uwansa. Ɗan uwansa ya sayi abu, a shi kuma ya zo ya sake siyan wannan abun. Duka addinin Musulunci ya haramta waɗannan abubuwan. Saboda haka lallai yana da kyau mu fahimci cewa Tabbas a addinin Musulunci ya shar'anta wannan cinikin ne saboda dalilai masu ɗimbin yawa a waɗanda za su tabbatar da maslahohin bayi na yau da kullum. Tayyib, abin tambaya a nan shine, menene tarihin ciniki? Mana ta yaya mutane suka fara yin cinikayya a junansu? Kamar yadda muka sani, shi ciniki abu ne wanda yake ya daɗe, saboda ɗan adam ba zai iya rayuwa ba dole sai ya buƙaci abin da yake hannun wani. Ba zai yiwu a ce duk buƙatun da kake buƙata na yau da kullum a ce ka iya biya wa kanka gaba ɗaya ba, dole sai ka buƙaci wasu abubuwan a hannun wani. Saboda haka, kamar yadda malaman tarihi suke cewa, a can baya irin nau'in cinikin da ake yi shine almuqayada. Abin da ake kira muqayada shine mutum ya ɗauki abin da yake da shi sai ya bawa wani domin ya bashi irin wannan abin da yake da buƙata. Bayani ne akan cinikayya a cikin addinin Musulunci. Kafin mu dakata, mun faro bayani akan abin da yake da alaƙa da tarihin cinikayya, inda muka faro bayani cewa asali mutane a zamanin da suna yin nau'i ne na ciniki wanda ake ce masa almuqayada. Ma'ana duk lokacin da kake son abu a hannun wani, sai ka ɗauki wani abin da kake da shi ka bashi, sai ya baka wannan. Ma'ana yanzu idan ka ga riga kana so, kai kuma kana da takalmi, to idan wannan takalmin ya kai kima waccan rigar, sai ka ɗauki wannan takalmin sai ka bayar domin a baka waccan rigar da kake da buƙata. Wannan shine nau'i na ciniki wanda da mutane suke yi saboda ba su da kuɗi a hannunsu. Kamar yadda malamai suke cewa, bayan zamani ya tafi an ɗan jima, to sai aka samu wasu sai suka fara yin tunanin yadda za a yi wata takarda ko kuma wani abu a matsayin kuɗi wanda mutum zai bayar a bashi wannan, saboda shi wancan ɗin yana da wahala, saboda zai iya yiwa wanda kaga kayansa kana so, zai iya yiwa shi kuma ba shi da buƙatar kayan da za ka bashi. To wannan yasa mutane suka yi tunanin cewa lallai ya kamata a yi wata takarda ko kuma a yi wani abu wanda zai wakilci dukiyar da mutane suka mallaka. Saboda haka sai ka ba da kuɗi sai a baka abin da kake da buƙata ba tare da cewa ka ɗauki wannan kayan da kake da shi ka bayar ba, ko kuma kai ka ɗauki kayan da kake buƙata ka sayar da shi a kasuwa, idan ka siyar sai ka sawo wancan abin da kake da buƙata. Saboda haka wannan shine asalin nau'i na ciniki wanda ya fi daɗewa a cikin mutane. Ka ɗauki abin da kake da shi ka bayar a baka abin da kake da buƙata, kafin daga baya a samu waɗanda suka ci gaba a ƙirƙiro kuɗi ko kuma wani abu makamancin haka wanda za ka bayar a matsayin dukiyar da kake da shi. Abu na gaba wanda za mu saurara shine menene hukuncin ciniki? Kamar yadda malamai suke faɗa shine asali shi ciniki hukuncinsa shine al'ibaha, ma'ana ya halatta. Saboda haka ba wajibi ba ne, ba haramun ba ne, ba kuma makaruhi ba ne. Asali a babin ciniki shine al'ibaha, ma'ana ya halatta. Abin da ake kira da almubah a wajen malamai shine duk abin da babu lada ko kuma alhaki na musamman akan wannan aikin. Mana babu lada ko alhaki na musamman akan wannan aikin, amma za a iya samun lada ko kuma alhaki ta wani sababi na daban akan wannan aikin, amma ba a aikin karan kansa ba. Kamar yanzu tafiya, kaga ita ma mubah ce, saboda haka asalin tafiya idan ka yi baka da wani lada ko kuma alhaki na musamman. Amma idan da za ka yi tafiya zuwa inda ake yin sallah, kaga za ka samu lada. Idan da za ka yi tafiya zuwa inda ake saɓawa Allah, to kaga a nan gurin za ka samu alhaki. Saboda haka ita tafiya ba ta da wani lada ko kuma alhaki na musamman a karan kanta, to haka shi ma ciniki ba shi da wani lada ko kuma alhaki na musamman a karan kanshi. Akwai dalilai da yawa waɗanda suke nuna halaccin ciniki. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani: wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba.
Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta ciniki kuma ya haramta riba. Saboda kaga wannan yake nuna cewa asali ciniki shine halal ne, saboda haka ya halatta mutum ya yi ciniki. Mana idan da mutum zai bar cinikayya a karan kanta, to ba zai samu wani alhaki na musamman ba in ba da wani dalili wanda za mu yi bayani nan gaba ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kada ku ci dukiyoyinku, mana kada sashinku ya dinga cin dukiyar sashi ta hanyar ɓarna, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai idan ya kasance ta hanyar cinikayya ne wanda ku duka kuka yarda da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi game da aikin da ya fi kowanne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amalin rajuli biyadihi. Abin da ake nufi da aiki a cikin wannan hadisin, ma'ana aikin da mutum zai amfana da shi ta fuskar dukiya ko kuma wani abu makamancin haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ya yi aiki da hannunsa, wa kullu bai'in mabrur, sannan da dukkan wani ciniki wanda yake kubutacce daga haramun da kuma saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi cinikayya a rayuwarsa. Don haka wannan sai yake nuna mana cewa tabbas ciniki halal ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da ciniki kuma ya halatta shi ga mutane, ba don wani abu ba illa domin kawai mutane su samu dama, su samu yalwa, su samu jin daɗi, su samu damar da za su biya buƙatunsu yadda ya kamata. Wannan shine asali a cikin hukuncin ciniki. Sai dai kamar yadda malamai suka faɗa, akwai wasu dalilai da za su iya sanya ciniki ya zama wajibi ko kuma haramun ko kuma makaruhi. Ciniki yana iya zama wajibi idan ya zama cewa mutum yana da tsananin buƙatar abin da zai siya. Mana idan bai sayi wannan abin ba zai iya hallaka, to a wannan gurin sai ciniki ya zama wajibi. Kamar yanzu misali, mutum iyalansa suna buƙatar wani abu, wannan abin idan bai so musu ba za su iya hallaka ko kuma su shiga cikin wani hali na ha'ula'i. To a wannan lokacin sai ya zama wannan cinikin da zai yi ya zama wajibi a gare shi ya yi wannan cinikin. Sannan ciniki yana iya zama haramun, shine duk lokacin da ya zama cewa mutum bai cika sharaɗai waɗanda suke tabbatar da ingancin ciniki ba. Kamar yanzu misali, ya zama cewa ya sayar da abin da bai mallaka ba. Kaga wannan yana nuna cewa cinikin bai tabbata ba kuma ya zama haramun. Ka ɗauki kayan wani ka siyar, to wannan cinikin ya zama haramun. Da kuma ire-iren nau'ukan ciniki waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, kamar yadda zai zo a darasin da za su zo nan ba da daɗewa ba. Sannan wani lokacin ciniki yana iya zama mandub, kamar yadda malamai suka yi bayani. Sai dai ga shi mun ɗebo bayani akan hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da ciniki, amma akwai alamar cewa lokaci ya yi halinsa. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun yi bayani akan ma'anar ciniki, inda muka yi bayani cewa shine canza dukiya da dukiya ta hanyar yarjejeniya. Ma'ana ka ɗauki wani abu da ka mallaka ka bayar domin a baka wani abun da kake da buƙata. Sannan kuma a cikin wannan darasi mun yi bayani akan asalin ciniki, ma'ana tarihinsa da yadda ya fara, inda muka yi bayani cewa ciniki ya fara ne ta hanyar mutum ya ɗau kayansa ya bayar a bashi wasu kayan da yake da buƙata kafin daga baya a samu kuɗi ko kuma wani abu makamancin haka. Sannan mun yi bayani akan wasu daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta cinikayya, inda muka yi bayani daga ciki shine yalwata wa mutane, tabbatar da buƙatunsu, a kare mutane daga cin zalun junansu. Domin idan ba a shar'anta cinikayya ba, to duk wanda yake ya ga wani abu a hannun wani zai iya zuwa ya kwata ko kuma wani abu makamancin haka. Saɓanin idan da cinikayya, mutum zai iya ɗaukar kuɗinsa ya bayar domin a bashi wannan abun da yake da buƙata.
Mun koro bayani akan hukunce-hukuncen cinikayya a cikin addinin Musulunci, inda muka yi bayani akan cewa asali hukuncin ciniki shine a halacci, amma wani lokacin zai iya zama wajibi, wani lokacin zai iya zama mandubi, wani lokacin zai iya zama makaruhi. Sai dai muna cikin wannan bayanan ne sai kuma lokaci ya yi halinsa. Insha Allahu ta'ala, a darasin da za su zo nan gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wani lokacin nake cewa dukkan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure to Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Da fatan za a kasance tare da mu a wasu darussan na gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.